Dalilin da yasa Allah ya halicce mu dukan mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan dare da rana. Dalilin zuwanka duniya shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Bauta ma Allah shi kaɗai shine dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mana. Allah ya ce ba abin da muke buƙata a gunsu ta kowace fiska. Kaɗaita Allah da bauta shine dalilin da yasa Allah ya halicce ka. Annabi ya gaya wa Mu'az, wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kar ka tafi kabari, kar ka tafi kabari baka tsayi da wannan hakki da aka halicce ka don shi ba. Ka shirya, ka sani cewa dalilin da yasa Allah ya kirkiri halittarka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Duk harkokin da kake yi a rayuwa, wannan ribar kafa ce. Manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Noma ribar kafa ne, kiwo ribar kafa ne, aikin ofis ɗinka ribar kafa ne, sana'arka ribar kafa ne. Duka waɗannan ba su ne dalilin zuwanka duniya ba. To kar ka yadda ka fifita su akan addininka.